الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Dr. Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Mai Godiya. So jama'a, muna nan dai a ci gaba da bayanai akan matsaloli da suke damun al'umma, ma'ana yadda za ka fahimci cutar da ke damunka hanya mafi sauƙi, ka fahimci lalurarka domin magance ta cikin sauƙi. So a baya can mun yi bayanai akan matsaloli na junnu da maita, su junnul ashik, yadda ake fahimtar duk wata kowace irin larura. To daga baya mun samu saƙonni daga wajen 'yan uwa da abokan arziki da kuma tambayoyi cewa shin Malam Abubakar junnu kaɗai yake ba da magani da abubuwa na maita, ko kuma kowane irin sashe yana ba da? To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar kuma zan amsa muku ita. To hakika ina ba da taimako ta kowane irin ɓangarori, larurori, cututtuka na yau da kullum, abin da suka shafi tun daga ƙananan cuta na su na yau da kullum, su typhoid, malaria, hawan jini da su ciwon shuga da sauran wasu ciwuwuka dai da ake ba da magunguna na musamman, magunguna na gargajiya da Islamic magunguna ga sunan. To wannan dalilin ya sa na yanke shawaran bari in zo in yi wannan bidiyon domin in ba da fa'idodi da sauransu, kuma in amsa muku tambaya. Ina fatan wanda suka yi wannan tambayar sako zai isa zuwa gare su. To hakika akwai magunguna da muke badawa ta ɓangarori da dama, ga sunan za ku iya ganin su da duka, ga sunan, wanda ita ce ainihin sana'a ta tun daga ita na fara, tun daga yarinta ta har Allah ya kawo ni a yanzu matsayin da nake kai. To alhamdulillah, muna yau Allah godiya. To a yau akwai takaitaccen bayani da za mu yi game da canjin yanayi da aka samu na zafi, da kuma yadda shi jiki yake cutuwa, da kuma yadda za a yi a samu mafita. To hakika da zaran kaga an samu canjin yanayi, to farko abin da ya kamata ka yi, ka adjusting ɗin cin abincinka ko kuma irin abincikan da kake amfani da su, to ka ɗan gyaggyara su, kuma sannan ka yawanta amfani da ruwa sosai, amma fa ba ruwa mai sanyi ba, a dai samu ruwa tsaka-tsakiya tunda lokaci ne na zafi. To sai ba kuma ana magana mutum ya ta shan ruwan zafi ba, domin ba zai kashe kishi ba. To wannan dalili ya sa lallai kowa ya san canjin yanayi daga Allah ne, zafi da sanyi da lokaci na bazara da lokaci na damuna. To Allah ya kawo mu lokaci na zafi a wannan lokaci da kuma ana yawan cututtuka saboda canjin yanayi da ɗabi'ar jiki ta ɗan adam da take samu, musamman jikin ɗan adam. Zafi yana ɗaya daga cikin abin da ke cutar da shi kuma ya haifar da wasu ciwuwuka da dama, musamman kamar su irin su ciwo na basir, kaga yawan kumburin ciki da sauran wasu abubuwa da ciwuwuka da zafi irin su kwalara, su abubuwa na amai da sauran ana kiransu amai da gudawa. Zafi yana ɗaya daga cikin abin da ke tasiri wajen waɗannan cututtuka, musamman idan aka samu rashin tsafta na al'umma da sauransu. So akwai abubuwa da mutum zai guda domin kiyaye lafiyarsa, musamman a wannan yanayi. Farko, a kiyaye abubuwa na farko, cin abu mai maiko saboda wannan zafi da sauransu. Abu na biyu, a kiyaye abubuwa masu yaji, duk abin da yake da yaji da sauransu. Haka kuma abin da yake da zaƙi sosai, a ƙoƙarin kiyaye su sosai fiye da da. Sannan haka kuma abin da ke da zaƙi ko kuma ruwan zafi, abu irin masu yawan shan Lipton a wannan lokaci, don Allah a ƙoƙarin rage shi, domin yanayin jikin kanshi yana ɗumamuwa. To dukkanin waɗannan abubuwa suna ƙara sa zafin ya tasiri, sannan ya cutar, musamman abubuwan da ke da yaji sosai. Shi kanshi wannan yajin har ya kai ga gurɓacewan ciki, ya tado da basir. Haka shi kanshi wannan maikon yana tada ciwo kamar na su typhoid da shawara da sauransu. To musamman a wannan lokacin zaka ga an fi yin jinyoyi. To yan uwa, ina ba da shawarwari a ƙoƙarin kiyayewa, a ƙoƙarin kiyaye waɗannan abubuwan domin gangan jiki ya samu, a samu a ce internal balance, a samu daidaiton gangan jiki da sauransu.
To sannan kuma akwai abubuwa da ake so mutum ya dinga amfani da shi, musamman a lokacin zafi, musamman kamar nono. Nono yana da matuƙar tasiri da amfani a jiki, domin yana daidaita ɗabi'ar gangan jiki da ta kasance ko da ta sanyi ko da zafi zai, musamman idan jiki ya ɗumamu. Idan mutum ya sha nono, to insha Allahu rabbi za a same jikin daidaito. Idan zafi ya zafi, za ka ji ciki ya yi sanyi, jikin ya daidaita. Yana da matuƙar tasiri sosai. Wannan taimako ne na gaggawa. Sannan na biyu, shan ruwa mai yawa yana daidaita ɗabi'ar ita kanta ƙoda, sannan a samu daidaito yadda ya kamata a cikin gangan jikin gaba ɗaya, ka ji cewa an samu lafiya. Musamman ruwa sosai mutum ya yawanta, ko da bai jin kishi, inda a yawan zafi ne a ce a wannan lokacin, to ko da yaushe ana so ka kasance cikin shan ruwa da sauransu. Sai kuma abu na ƙarshe, ga fa'ida da zan ba da ga cututtuka na zafi irin na da abubuwa da yake faruwa, kamar za ka ga basir yana yawan damun mutane ko gurɓacewan ciki. To farko akwai wanda yake magani ne, kusan za a ce a gidan kowa akwai shi kuma an san shi, mai sauƙi ne insha Allah. A samu ararrabi. Mun san ararrabi, sai a jiƙa shi, za a iya shan shi da nono, sannan kuma za a iya jiƙa shi da ruwa a sha. Idan kuma akwai yawan ƙugin ciki da majina, sai a tafasa shi da jarkan waɗa yar kaɗan a sa ta haka. Idan aka sa ta yar kaɗan daidai yadda za a iya sha, sai a ce a ɗauki kofi ɗaya, a sa rabin cokali ko cokali ɗaya na ararrabi a ruwa kofi, babban kofi, sannan sai a sa ita, kar ta wuce kan ɗan ƙaramin yatsa kanwan, domin ita kanta tana da zafi. Sai a sa a dafa, sannan sai mai wannan ya sha. Don Allah a jarraba. Sannan sai idan mutum ya samu da amai da gudawa ko kuma kwalara a wannan lokaci na zafi, to farko abin da mutum zai yi, sai ya samu kuka. Mun san kukar miya, a samu cokali ɗaya a zuba ta a ruwa haka, ruwa madaidaici mai matsakaicin sanyi, a kada a sha. Insha Allahu rabbi cikin minti 15 wannan amai da gudawan zai tsaya. Wannan sadakatul jariya ne wanda ni Malam Abubakar Mai Godiya na baku shi. Kuma yan uwa a ci gaba da sharing da kuma subscribing domin yan uwa su amfana, kuma Allah ya bamu ladan da ni da ku gaba ɗaya. Daga Malam Abubakar Mai Godiya, a ci gaba da duba Mai Godiya Channel TV. Insha Allahu channel ne da yake kawo abubuwa da suke ƙara taimakon al'umma ta fannoni da dama. Jama'a ma assalamu alaikum wa rahmatullahi.